Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin tarayya ta yi zargin gwamnonin ƙasar nan da yunƙurin sauya sunayen waɗanda za su ci gajiyar tallafin da take so ta yi don yayyafa wa al'umma da hakan zai rage musu raɗaɗi. A ƙoƙarin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi na ganin ta samar da ingantaccen tsaro ga al'ummar jihar Kano. Tuni ƙudurin samar da rundunar tsaro ya tsallake karatu na biyu a majalisar dokokin jihar, sai dai masana harkar tsaro na kallon akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Ƙungiyar nan ta gobe ta Allah ce da ke can jihar Jigawa ta bayyana cewa kalaman da wasu 'yan jam'iyyar PDP suke yi na cewa za su taka bakin faranti ba zai taɓa razana su ba, a don haka idan sun shirya su ma sun shirya. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Da alama jiran da talakawan Najeriya suke yi na yin habzi da kuɗaɗen tallafin da gwamnatin shugaba Tinubu ta ce za ta yi musu ka iya zama jiran gawan shanu. Biyo bayan wata bankaɗa da ministan jin kai nan Tawil wadda ya yi na cewa gwamnonin jihar na wani yunƙuri na musanya sunayen waɗanda za su ci gajiyar wannan tallafi. A wani lamari da ya yi kama da arijiya ta ba da ruwa guga na neman hanawa. Ministan ya bayyana cewa gwamnonin sun tashi tsaye haikan wajen ganin sun kauce tsarin ta hanyar sauya sunayen waɗanda za su ci gajiyar tallafin saboda wasu dalilai nasu na siyasa. Haka azalika ya ƙara da cewa suna wannan aiki tare da tallafin Bankin Duniya da kuma tallafin wasu ƙungiyoyin fararen hula domin ganin an yi gaskiya a cikin lamarin. Za kuma a yi amfani da lambar katin ɗan ƙasa da kuma lambobin asusu na BVN. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya masu jiran zuwan wancan tallafi da gwamnatin tarayya ta ce za ta ba su ke neman ganin ta leƙo ta kuma a bisa wancan kutse da ministan jin kai ya ce gwamnoni suna yi. Shi kuma sanatan da ke wakiltar Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila wani katafaren asibiti ya samar a garin Zarewa. Har ma a yayin bikin mika asibitin ga gwamnatin karamar hukumar muka je wakilin sanatan Alhaji Aliyu Abubakar Bulet na yabawa irin ƙoƙarin wakilin nasu.
Lokacin da distinguished Senator Kawu Sumaila izo zagayen campaign na a zaɓe shi a wannan matsayi, ya yi alkawari da yau gashi an cika wannan alkawari na gina wannan katafaren asibiti mai gado a guda 40 tare da kayayyakin aikinsa. Ba abin da za mu ce wannan ɗan taliki illa Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi da kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ci gaba da ayyukan alkhairi da kuma cika duk alƙawarrukan da ya yi, wanda kuma ina da tabbatarwa insha Allah duk alƙawarin da yi kafin lokaci zai tabbatar ya cika wannan alƙawari. Kuma ku ɗauka kamar shine a nan yana kira ga jama'ar wannan yanki da su tsaya su yi amfani da wannan dama da Allah ya kawo musu. Da yawa waɗansu da suka yi suka gabata suka yi maganganu sun faɗi haka ɗin, kuma sun yi alƙawarka da yawa na wajen kula da security na wajen da kuma samun cewa in Allah da tsofaffin ma'aikata wanda suka yi ritaya za su shigo da kansu su ma su tabbatar cewa an tafiyar da wannan tafaran asibiti kamar yadda ya kamata, ba don komai ba daman dan su aka yi.
Kammala jawabin Alhaji Aliyu Abubakar Bulet ke da wuya, shi ma sakataren karamar hukumar Rogo, Honorable Magaji Rogo, ya bayyana jin daɗinsa tare da miƙa godiyarsa ga sanata Kawu bisa wannan katafaren aiki da ya yi musu.
A matsayina na sakataren ƙaramar hukuma wanda nake wakiltar shugaban ƙaramar hukumar Rogo, Alhaji Abubakar Mustapha Rogo, da sunan Allah nake karɓar wannan katafaren asibiti daga hannun wakilan Sanata Distinguished Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma kamar yadda jawabai suka gabata, a jikin handing over ɗin nan akwai abubuwa kusan guda 105 wanda muka gansu, duk da wa'insu ba mu gansu ba suna sto, amma an tabbatar mana daga sakataren asibitin a yanzu cewar sun bi ɗaya bayan ɗaya kuma sun tabbatar da duka wa'innan kayayyakin suna gurin nan. Wallahi mun zaga abubuwan nan gwanin ban sha'awa tsakanin da Allah. Saboda haka da sunan Allah muke karɓar wannan asibiti a yau 26 ga watan 1 2025. Ina so ne amfani da wannan damar a madadin shugaban ƙaramar hukuma da al'ummar ƙaramar hukumar baki ɗaya da wannan gari namu na Zarewa, muna roƙon wannan kwamiti da ya zo da ya miƙa mana godiya mu ga mai girma Sanata Distinguished Abdulrahman Kawu Sumaila da wannan abun alheri da aka yi mana. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Da kalaman na Honorable Magaji Rogo za mu karasa zuwa wajen bikin yaye sabbin 'yan sanda da kwalejin 'yan sandan jihar Kaduna ta yi a baya-bayan nan. Har ma yayin wannan taro muka je wakilin al'ummar karamar hukumar Wudil da Garko, Honorable Abdulhakim Kamil Ado.
Na bayyana jin daɗin sa a bisa samun matasan ƙananan hukumomin da yake wakilta waɗanda ya samarwa aikin a ciki.
Ina farin cikin sanar da cewa mun halarci yaye yaran mu 'yan Wudil da Garko wanda suke training na 'yan sanda na constable a wannan makaranta har ɗaiɗai har mutum 30. Muna da 14 daga Garko, muna da kuma mutum 16 daga ƙaramar hukumar Wudil. Alhamdulillah, mun cika da farin ciki yanayin training da muka ga an basu, musamman abin da suka yi na parade, kuma aka gaya mana wasu tsari na horo da suka karɓa wanda yana da alaƙa da daƙile harkar abin da ya shafi yanci na al'umma. Dukansu za su fita, kuma in Allah yadda za a yi posting ɗinsu zuwa garuruwansu ko yankinsu don su je su yi hidima wa al'umma a wannan yanki. Na ji daɗi matuƙa da na ji an ce nan da an jima za a ɗora su akan IPPS, wanda tsari ne na biyan albashi na gwamnati. Wannan yana nuna sun Allah yadda sun samu abin yi, amma sai dai na baya mu ga yadda za mu yi tarbiyyar su.
Wannan rawa za ka taka wurin ci gaba da samo musu da irin waɗannan damammaki?
Abu ne sananne cewa mun ɗau kusan mutum 150 wanda a yanzu haka muna ɗaukar nauyinsu na karatu a jami'o'i da kuma abin da ya shafi gaba da sakandare na polytechnic.
A yayin da Honorable Abdulhakim ke cin alwashin ci gaba da samarwa matasan ƙananan hukumomin da yake wakilta aikin ɗan sanda a nan gaba. Ita kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano tuni ta yi karatu na biyu akan dokar samar da rundunar tsaro wacce za ta yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Honorable Launin Hussaini Dala shi ne shugaban masu rinjaye na wannan majalisa. Ya bayyana cewa ƙalubalen tsaron da jihar take fuskanta musamman akan ayyukan daba da kuma ƙwacen waya na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa a majalisar ta yanke shawarar samar da wannan ƙudiri. Sai dai kuma a hannu guda masana harkokin tsaro na kallon wannan ƙudiri akwai sarƙaƙiya mai yawa a cikinsa, wanda sai gwamnatin jihar Kano ta yi taka tsantsan kafin ta cimma nasarar samar da shi. Su kuwa masoya gwamnatin jihar Kano, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, na ci gaba da yaba irin ayyukan da gwamnan Kano yake yi a faɗin jihar Kano, kamar yadda Awali ɗan wanzan ƙofar Dawanau ya shigo da nasa yaban.
Abba, ka cigaba da aikin da kake yi, ka ba mata jari, ka ba su dabbobi su je su kiwata domin su kula da kansu. Wannan abaki ne mai kyau, muna yaba maka mai girma gwamna. Sannan kuma dole in gode wa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dala, mai girma Honorable Siraj Imam Dala, domin kuwa ka haɗa al'ummar Dala gaba ɗaya kwata Kwankwaso muke yi, Abba muke yi, su muka sa a gaba, nasarar su muke buƙata, da kwamishininmu masu daraja, musamman kwamishinan da labarai wanda zai ja tawagar yi wa wannan ɗan majalisa mai ƙarya birni kiranye da yardar Allah, kuma shine wanda zai ja a dawo da wancan sanata ɗan bakara information. Babu da zamu ce maka sai dai mu ce maka Allah ya saka mana kari. Mai girma gwamna, ka sa ƙura gurbinta, kuma ce maka gwamna Dala, abin da kake yi na haɗa kan yan jam'iyya na Kwankwasiya, wannan aiki da kake yi aiki ne mai kyau, shine ci gaban Kwankwasiya. Jiya mai girma gwamna, ya kamata ma ciyaman ɗin Dala a bashi albon ciyaman, domin kuwa ya haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Dala gaba ɗaya. Yanzu Kwankwasiya kawai ake kuma Dala, babu wani wanda zai ce Kwankwasiya ke kuma Dala ba.
Rufe bakin Awali ɗan wanzan ke da wuya, shi ma Hamza Tunkwal Jayin ya shigo tare da faɗin cewa suna matuƙar alfahari da irin ɗimbin ƙuri'un da suka zazzaga wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin kuwa gashi ta tabbata Allah ya ta yi kyan rufi.
Kaga yanzu kamar kwamishina da aka zaɓo shi, Alhaji Taja Usman Zaura Babba, gaskiya wannan kwamishina ne na ƙananan hukumomi, ya zo zai yi abubuwa na alheri, tunda dama mutane sun riga sun san shi wajen aiwatar da abubuwa na alheri. Gaskiya mai girma gwamna, za ka yi bacci ka huta, domin wayannan mutane da ka zaɓo su mutane ne wanda suka zo da alheri, za su yi abubuwa wanda ya kamata.
Amma wasu baka ji suna ƙalubalantar gwamnatin taku ta jihar Kano na cewar an gaza samun abubuwan da za su taɓa rayuwar al'umma?
Ai yanzu za ka gani duk abubuwa da ake yi, dama dole wani zai samu, wani ba zai samu ba. Kuma al'amari mutanen Kano suna da yawa, kuma hannun mai girma gwamna a buɗe yake, ya zo da abubuwa na alheri waɗanda mutane za su gani a ƙasa, musamman waɗannan kwamishinoni da aka kawo. Da wannan kuma nake godewa Alhaji Magaji Gidan Jeji Romawa, chairman ɗin ƙungiyar NNPC ta jihar Kano. Muna godiya yadda izo yake son ya ga cewa an haɗa kan 'yan ƙungiyoyi wajen tallafa musu da abubuwa ƙarƙashin wannan kwamishina da aka kawo.
Hamza Tunkwal Jayin na matsawa gefe kaɗan, shi ma Ino Sa'adu Hotoro ya shigo tare da bayyana irin nasa jin daɗin bisa ayyukan raya al'umma da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake shimfiɗawa Kanawa a kullum.
Talakawan jihar Kano suka ce mi maka godiya kuma su ne maka addu'a. Allah ya ƙara wa yayi lafiya da nisan kwana. Ya tabbata kai ne halifan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko suna so ko ba sa so, mai girma gwamna. Da wannan nake so ne jinjina ga zababben ciyaman na karamar hukumar Nasarawa, Yusuf Imam Ogan Oye. Ka cika dan amanar Kwankwasiya, ka tsaya kan kafa harkar Nasarawa babu dare babu rana, kana ta tiritiri da al'ummar karamar hukumar Nasarawa. Yusuf Imamu Ogan Boye, ka cika jagora, ka cika kuma jarumi, abokin tafiya.
Amma daga kan Abban har zuwa shi shugaban karamar hukumar Nasarawa, har yanzu baka kawo aiki ɗaya, biyu ko uku da za a ce an yi amfani da su.
To ai aikace aikace in dai kace mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ai ya kare. Kwanan nan ya raba awaki, kafin nan ya kai ɗalibai ƙasashen waje suka yi karatu. Bayan nan mai girma gwamna ya buɗe makarantu waɗanda tsohuwar gwamnatin Ganduje ta rufe. Bayan nan ya ɗebi ma'aikata babu adadi. Ga aikace aikace na gadoji da ake ta yi babu dare babu rana.
Kuma shugaban karamar hukumar Nasarawa?
Shugaban karamar hukumar Nasarawa, kowace mazaɓa ta karamar hukumar Nasarawa ya ce a je a tamfatsa mata katuwar rumfa ta Islamiyya a ƙarƙashin jagorancin mai girma Shamsu Ahmad Galadi, jagoran na mazaɓar Hotoron Arewa.
Inuwa Sa'ad Hotoro kenan. Bisa dukkanin alamu ayyukan da gwamnatin jihar Kano take yi ba iyakacin 'yan Kwankwasiya ne kaɗai ke gani ba. Domin kuwa su ma 'ya'yan ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu. Alamu na nuni da cewa tuni irin ayyukan da Abba Gida Gidan yake yi ya yi tafiyar ruwa da imanin siyasarsa a jam'iyyar APC. Kamar yadda kalaman shugaban ƙungiyar Honorable Haruna Mai Shadda Karkasara ke nunawa.
Wannan akuyar da kake magana, akwai wadda naga an bata awakin nan guda biyu, ƙaramin takadiri. Da aka bata awakin nan guda biyu, mijinta kafinta ne, yayi tafiya, sun shiga wani yanayi, aiki kuma ya tafi, ba wai guduwa ya ba, aiki ya tafi, amma bai samo ba bare ya aiko da shi. Da aka bata awakin nan guda biyu, a take a wajen da ta zagayo sai ta kira wani, sai ta ce da Allah ya za ta yi awakin nan ta abin nan, saboda wallahi ƴaƴanta jiya ba su ci abinci ba, yau ba su ci abinci ba. A wajen ta sai da awakin naira 95,000 guda biyu, bunsuru da akuya. Ta je ta sai kayan abinci ta kai gida, wanda ka tabbatar da cewa babu wani ɗan siyasa da za ta je gabansa ya ɗauki wannan naira 95,000 ɗin ya bata. Allah ya taimake ta, wannan buƙatar da Allah ya warware mata ta sanadiyar an rubuta sunanta an bata wannan awakin. Wani irin tagomashi Allah zai yi duk wanda ya bada gudunmawa akan a kawo awakin? Wallahi akwai waɗanda suka sayar, sayarwa ba sa so, ta zama dole, suna cikin wani hali, ƴan uwansu suna asibiti a kwance, kuɗin maganin da za a siya sun gama yawo, an gama sa hula a masallaci. Wani ma in ya zo masallaci ga riga mai kyau, amma kallon hular yake, inda za a rintse wa mutane ido zai zira hannu a wannan hular ya ɗauki wannan kuɗin da aka fara tarawa, saboda halin da talaka yake ciki. Amma sun sayar, wa'yansu daga ciki sun biya wannan buƙatar ta lafiya. Me yafi wannan? Magana ta Allah muke yi.
Kammala jawabin Honorable Haruna Mai Shadda ke da wuya, shi ma Abdulkadir Sa'idu daga ƙungiyar kadangaren bakin tulun ya shigo da wani gargaɗi musamman ma ga yayan jam'iyyar tasu ta APC masu sukan irin ayyukan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi.
Ina cigiyar tsohon SA Aminu Balagwale, mun ji ka kayi shiru, baka fitowa ka yada manufofin Mr. Benjamin Netanyahu. To abubuwan da muke zargi a kanka, waɗanda muke bin ka mu 'yan midiyar jihar Kano, za mu miƙa ka gurin barista mu yi magajiri mun gado, domin duk wanda ya ci yaɗin mage sai ya amayar.
Na zata sun kore ka daga jam'iyyar tasu ta APC da kuma ƙungiyar tasu.
Akwai wani ɗan gangancin gangan da ya isa ya kore ni daga cikin jam'iyyar APC bayan ni da certificate ɗin jam'iyyata ta ANPP aka tabbatar da jam'iyyar APC? Ko Ganduje ba zai gaya min jam'iyyar APC ba, domin shi Ganduje dasa muka yi a hanya. Saboda haka mu dole ne mu jinjina wa mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusuf bisa empowerment da yake yi duk wata, yake taimakon matasa, yake taimakon iyayenmu mata na karkara da awakai. Sannan a jam'iyyata ta APC na ji wasu 'yan awon igiya sun fito suna kalubalantar mai girma gwamna. Duk mutumin da ya fito ya ƙara nuna wa mai girma gwamna ya tsa kowa ya shi, za mu lakace masa hannu.
Sai dai duk da wannan yabo da Abdulkadir Sa'idu yake yi ga gwamnatin jihar Kano, hakan bai hana Honorable Musa Ashir Dala daga jam'iyyar PDP bayyana inda yake ganin gwamnatin jihar Kano ta gaza ba, musamman ma kan abubuwan da suka shafi kasuwanci a faɗin jihar Kano.
Jihar Kano kowa ya santa, kasuwanci shine abin da ya fi ƙarfi a jihar Kano. Saboda haka ba wacce ta zo gwamnatin da zaka ga ta zo ta tsara gwamnatin ta ta ba wa kasuwanci kaso mafi rinjaye, sai dai a ɗauki wani ɓangare kaga an ɗora kasuwancin a kai. Shine nake ganin cewa a dukkanin irin mutanen da za a sa da irin nazarin da na yi a kan mai girma Sadiq Aminu Wali, na fahimci cewa mutum ne wanda yake da basira, mutumin ne wanda ya tsara jadawalinsa da kasuwanci da dukkanin sabgogi, kuma ya ba wa kasuwanci kaso mafi rinjaye domin farfado da kasuwancin jihar. To ban sani ba ko kai ka ga kasuwancin ya bunƙasa, an samu sassauci a wajen kasuwancin, ko kuma ana gina rumfuna ana ba ƙananan 'yan kasuwa, ko kuma ana ba wa ƙananan 'yan kasuwa jari suna sake haɓaka, suna sake fita. Ban sani ba ko kai ka san wannan, kana yi wa gwamnati aiki a irin wannan, ko kuma ka ga cewa an yaudare su an zakuɗa da su, sai kuma a zo a gina rumfunan sai kuma ya fi ƙarfin ma jarin su. Saboda haka mai girma Sadiq Aminu Wali yana ɗaya daga cikin irin wannan matasa masu kira.
Da kalaman na Honorable Musa Ashir Dala za mu shilla karamar hukumar Shanono, Inda muka ji al'ummar yankin na yin kira ga Dr. Ali Lawan Alasan kan ya tsaya musu takarar ɗan majalisar jiha ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, musamman ma zaɓen cike gurbi da ke karatowa. Har ma nan muka jo Mansur Ke Kwari na bayyana wasu daga cikin irin nagartarsa wanda hakan yasa suke ganin shine amsa.
Muna kiran Dr. Kiyawa ka fito mana takara saboda gogewarka da ganin kuma adalcin da kai zaka iya hana mu shano da bagwai. Dan ka an so mana yancin da aka daɗe ba an so mana ba. Saboda mun daɗe wannan ciwo yana damun mu. Irin ku muka rasa. Amma yanzu kun taso da ƙarfinku da gogewarku da kuɗin, mun san gwagwarmayar da kuke yi shano da bagwai. To shi yasa muke kira ka zo kai mana takara. Jama'a sama da 100 mun zo muna kira ka zo kai mana takara. Abin da yasa kuma muke nema ka zo kai mana takara, mata ne suke ta zuwa gunmu da ka zo kawai ka wuce ake cewa Dr. Kiyawa ne, suke ganin gogewarka saboda ko hoto ne ka gani sai ka ga yayi maka. Amma da kake ta ɗago hannu kana yi ma jama'a uzurrurruka, suka ce lallai ne da yansu da ƙarfinmu da ƙarfinsu zo lallai kai mana takara a Shanono da Bagwai.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Mansur Ke Kwari, shi ma Dr. Ali Lawan Kiyawa ya bayyana jin daɗinsa, har ma a ƙarshe ba su tabbacin cewa zai yi shawarar amsa wannan kira nasu. A don haka a su jingine batun maka sha gaban kuliya.
Farko ina makaranta aka kira ni aka naɗa ni sakatare, na zo ne wata 8 na ba da gudunmawar da ya kamata in bayar. Mun gama, ina da niyyar koma makaranta, a kuma cewa in kuma dawowa riƙe kansilan lafiya. So ba abin da zan ce sai godiya. Gashi yanzu haka na samu wakilcin Bagwai da Shanono sun zo akan lalle lalle in fito takara. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka yi magana za a tafi kotu, ina ganin wannan ba magana ce ta tafiya kotu ba. Ko ba komai muna da jagorori a sama. Kamar yadda kuka zo kuka nemi wannan in fito takara, zan miƙa wannan koke na wani ma gaban jagororinmu. Ina fata kuma ina addu'a in Allah da ba za su ki wannan kiran da kuka yi ba. Muna godiya, Allah ya saka kowa da alkhairi. Yanda kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Muna addu'a Allah ya ba jagora Madugu uban tafiya ƙasar nan 2027. Allah ya maimaita mana Abba Comrade 4+4.
A yayin da wani Rabul Ali Lawan Kiyawa ke bayyana jin daɗinsa bisa kiran da al'ummar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono suke yi masa ne ya tsaya musu takarar ɗan majalisar jiha. Su kuma al'ummar ƙaramar hukumar Gaya kira suke ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan yayi wa Allah ya damƙa kujerar sakataren gwamnati ga ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma. Kamar yadda Lawan Sofe ɗan masanin siyasar Gaya ake isar da wannan roƙo ga jagororin Kwankwasiya.
Ina roƙon mai girma jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kuma roƙon mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ina kuma roƙon shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Hashimu Dugurawa da mai ba gwamna shawara akan harkoki na siyasa Ogan Boye Kano ta Kudu da ƙaramar hukumar Gaya. Wata kujera da har yanzu nan ba kowa a kanta ta sakataren gwamnatin jihar Kano. To mutane sun dame ni da sun kuma turo ni dan Allah mu roƙi wannan alfarma a gurin ku. Ku ba mu kujerar ta sakataren gwamnatin jihar Kano domin ko ba komai mai girma jagora kai ka hau duro a Gaya kace Gaya Kano ba ta zauna lafiya a siyasa ba sai mun yi maganin shugaban magudin ƙuri'a a Najeriya. Mun yi wannan aikin da ka samu. Kai mai girma gwamnan jihar Kano ka ce ɗan Gaya ne kai, tarihin ka bai cika ba he da Gaya, kuma ka hau lakca ka ce an zo an kaddamar da tsiya da tsiya tsiya a Gaya. Dan Allah mu karya wancan tsarin don samun zaman lafiya a jihar Kano. Muka yi wannan aiki, mun cika aikin ku da umarninku. Muna so ku faranta mana rai ta gomashin wancan aikin, ku ba mu wannan kujera ta sakataren gwamnati.
Lawan Sofe ɗan masanin Kwankwasiya ƙaramar hukumar Gaya kenan. Idan kuma a shirin namu ya jiyo akalarsa zuwa ƙaramar hukumar Tarauni, za mu tsaya ne a wajen taron raba babura da tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya yi. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo daraktan siyasar gidansa Honorable Muhammad Abbas na bayyana irin ayyukan da suke na tallafar al'ummar wannan ƙaramar hukuma.
An ba da babura guda 10 kamar yadda jiya shamomi da sakatarori forum ɗin suka ziyarci memba nan take musu alƙawarin babura guda 10 da miliyan 3. A tun a daren jiyan aka ba su miliyan 3. Yau kamar yadda memba ya faɗa, kowa yi haƙuri iya sanar da duk wanda suka wahala. Ɗaya bayan ɗaya da kaɗan da kaɗan Allah ya sa da kowa zai samu. Yanzu ma ga babura insha Allah tun daga farkon kamfen zuwa yanzu wanda suka masa wahala ana zakulo mutane, yanzu ma kuma za a sake salama wasu kafin wani tsarin ma ya sake zuwa. Muna addu'a Ubangiji Allah yadda muka tare anan. Allah ka nuna mana lokacin zamu zo a ce memba ya samu sakan tenuwa muna kowa ya san cewa yanzu gidan memba an samu tsari, an samu canji. Idan an ba da haɗin kai an yi haƙuri wallahi kowa zai samu. Mu abin da muke addu'a Ubangiji Allah ya daɗa mai da bawan Allah nan ya dawo ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Kuma muna neman haɗin kanku. Yanzu gashi shekara 2 amma asara da aka yi ta fi ta shekara 10. Yanzu da shine da yanzu ne ya ninka ninkin ba nake akan ayyukan da yake. To muna addu'a dan Allah da Annabi a ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya dawo mana da memba. Za a kira one by one duk wani Allah ya sa sunansa ya fito yanzu za a bashi ija ya ci gaba da Boris a cikin gari cewa memba.
Gusawar Honorable Muhammad Abbas ke da wuya. Maka karɓi bakuncin Ibrahim Abba Laila Limawa, wanda yake zayyana irin ayyukan alherin da M Nasir Ja'oji yake yi wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Yabawa mai girma Malam Nasiru Aminu Ja'oji bisa ayyuka na alkhairi da yake a ba ma local government ɗin Tarauni kaɗai ba, yana ayyuka na alkhairi a 44 local government. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya ba wa bawan nan naka Malam Nasiru Aminu Ja'oji babbar kujera wadda za mu yi alfahari da ita a matsayin mu na 'yan jam'iyya.
Amma wasu na cewa wai kamar waɗancan abubuwa da ake, akwai wata buƙata da watakila nan gaba kaɗan za a iya fito da ita.
Eh to ai ka san duk mai yin abubuwa ba wai lalle shi i fito da buƙatar ba, mu kanmu in bai fito da buƙatar ba ma mu za mu fito masa da ita, duba da ayyuka da Eh, akwai buƙatu da yawa, amma kuma mu yanzu ba za mu ce ba sai abin da shi ya faɗa da kuma iyayen gidanmu suka faɗa.
Akwai buƙatar da kuke masa hasashe?
Amma dai hakikanin gaskiya Nasiru Aminu Ja'oji shi muke yi. Allah kuma ya bashi babbar kujera saboda ya taimaki al'umma, yana ma kan taimako, ya taimaki marayu, ya taimaki al'umma ta ko'ina, mu ma muna goyon bayansa.
Da kalaman na Ibrahim Abba Laila Limawa shirin zai shilla jihar Jigawa, inda a muka jiyo tsohon shugaban karamar hukumar Roni Honorable Salisu Sani na yaba wa sabon shugaban karamar hukumar Dr. Abba Ya'u Roni bisa irin yadda yake raban kabakin arziki ga al'ummarsa.
Wannan rana ce ta farin ciki, abin alfahari gare mu gaba ɗaya, musamman 'yan asalin karamar hukumar Roni, wacce ita ce ranar da za a gabatar da ainihin rabon tallafi wanda mai girma shugaban karamar hukumar Roni Dr. Abba Ya'u zai gabatar cikin ikon Allah, wanda aka tattara mutane kimanin 250 wanda dukkaninsu suna da sana'o'i, da maza ne da mata, da za a tallafawa dukkan wanda zai amfana da naira 30,000. Wannan abu mai girma chairman zai yi to mun taɓi ne akan abubuwa na alkhairi. In ma baka samu ba to ka sa rai insha Allahu loto zuwa loto za a ci gaba ana zakulo mutane lungu da sako ana dan tallafa musu domin a karfafi ƙananan sana'o'insu. Ba dan komai ba, mutum ne Allah haɗa mu da shi mai tausayi da jin kai, mai hangen nesa, baya son ya ga talakansa ya shiga matsi.
A daidai lokacin da Honorable Salisu Sani Roni ke bayyana jin daɗin sa bisa wancan rabon tallafi da Dr. Abba Ya'u Roni yake yi, ana iya cewa tuni kallo ya koma sama a cikin gidan jam'iyyar PDP jihar Jigawan. Domin kuwa Ajiyo Rabi'u Magami, mai magana da yawun shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce muka yi, yana wani gargaɗi musamman ga waɗanda suke neman kawo musu tsaiko a cikin jam'iyyar tasu ta hanyar sukan gwaninsu Alhaji Mustapha Sule Lamido. Har ma ya ƙara da cewa ai shiru shiru ba tsoro bane, gudun magana ne.
Ƙungiyar Gobe ta Allah ta shirya tunkara dukkan wani ƙalubale da zai zo ya taɓa muhibbar wannan tafiyar ta Ali Mustapha Sule Lamido, domin mutane abin da isa ba kwa ba mu tsoro, maganganun ku ba sa tayar mana da hankali. Yawancin ku da APC take ɗaukan nauyin su suke zuwa jam'iyyar mu da sunan jam'iyyar PDP suke kawo mana matsala. To amma a wannan karan fa ina so fa a hirɗin ku tun daga manya zuwa na ƙasa, duk wanda zai soki wannan tsarin na tafiyar mai girma Ali Mustapha Sule Lamido a jihar Jigawa, to shi ma ya shirya tunkarar nasa kalubalen.
Ana ganin cewa fa kamar kakabo takarar nan aka ba shi, duba da cewa dan shugaba ne a cikin wannan jam'iyya ta PDP. Baka ganin cewa ya kamata su ma a kalli abin da suke magana akai na cewa idan aka tsaye da shi wannan lokacin ma ƙara faɗuwa za a yi?
Alhaji, kafin a tsaye da shi ba a tsaye da wani ba, wanda aka tsayar kafin shi ya takara shi ma dan gidan Sule Lamido ne. Me ake nema ne a shugabanci? Cancanta. Mutumin nan al'umma suna ƙaunarsa, digirinsa uku da yi akan siyasa ya yi shi, kowa ya sani Alhaji Sule Lamido shine uba a jihar Jigawa, har waɗanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba da suka samu dama suka yi shugabanci a jihar Jigawa doron Alhaji Sule Lamido suka hau. Saboda haka jam'iyyar PDP kamfanin Alhaji Sule Lamido ce a jihar Jigawa. Idan kana son PDP tsakaninka da Allah, ba dan kwangila bane kai, ya zama wajibi ka zo ka goyi wannan tafiyar ta mai girma Alhaji Mustapha Sule Lamido, domin in dai san jam'iyyar kake, wa kake da shi wanda ya kai shi cancanta?
Magana kamfani da kake yi, wannan alamu ne na nuna cewa kenan ba dimokuraɗiyya a cikin tafiyar ta.
Alhaji, ai ba mu hana kowa ya takara ba, a baya ma ai wasu sun yi kuma aka yi primary election, Allah ya bawa mai girma Alhaji Mustapha Sule Lamido. Shi fa Allah ne ya masa wannan ɗaukaka, ba wai shi yayi wa kansa ba.
Rabi'u Magami dan gwagwarmayar bawa jam'iyyar PDP kariya a jihar Jigawa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.